Littafin Big Uncle kashi na 31. Ƙara ware ƙafafuwanta ya yi sosai ya zuba wa ƙasan gindinta ido. Ƙofar nan a tsuke tamkar ba a taɓa shigarta ba. Ga yanayin halittar wurin tamkar ya cinye don so, kuma a cike yake tab masha Allah. Ga kuma ni'ima na zubowa a cikin ƙoramar wurin tamkar ta yi fitsari, domin wasu irin ruwa ne ke zubowa babu ƙaƙƙautawa. Wow, it is very beautiful, my fizzy angel. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Ho ho ho, ta matso fa, nesa ta zo kusa. Mutanen jihar Taraba na garin Mutum Biyu. Nesa ta zo kusa. Ana ko in ce ina farin cikin sanar da ku cewa an kawo Islamic chemist a garin Mutum Biyu, a garin Mutum Biyu. Mai cike da abubuwa kala-kala, duk abin da mutum yake da buƙata zai samu kala-kala, sinƙi-sinƙi. Bari ku ji sunan shagon ɗin saboda kowa ya shina. Sunan shagon ɗin shine Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal Komai da Ruwanka. Suna sai da kaya kala-kala kamar haka. Na ɗaya, muna sanar da ku cewa muna sayar da turaren uwar gida, ƙafarki ƙafata na mallaka. Na biyu, muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi, to mai gida zai ji ta kamar ɗanyar budurwa. Na uku, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi to mai gida zai ji ki kamar babu kamar ki. Kamar irin su ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon, kaca-kaca da kuwa ƙanƙaran mata. To sai kun zo, muna zura ido. Ga kuma lambar waya kamar haka wanda idan kuka zo za ku sami shagon da cikin sauƙi, saboda kun san lambar waya yana haɗa mutane sosai lokaci ɗaya. 090 64 34 06 23 ko kuma 070 65 07 69 90 ko in ce 90. Na gode, sai mun ji ku. Oh my goodness, ah, ta faɗa da birbice yana kai hannunsa wurin yana shafa tare da jan numfashi. A zabure Ikhlas ta miƙe zaune, jikinta na mazari, tana neman saka mishi kuka domin burinta kawai ta ji yana cinta. Cikin sauri Uncle J ya riƙo ta yana maida ta jikin shi. A haukace ya shiga kissing ɗinta, bakinta ya kuma maida hannun shi inda ya gigita shi, wato ƙasanta. Sosai yake yamutsa wurin yana kuma kissing ɗinta, yana yana zura yatsar shi a ciki yana firginin ɗinta. Ita ko Ikhlas rawa jikinta ke yi kamar mazari, jin wani mugun daɗi na ratsa ƙasanta. Tana nema take ya ta ƙwace a hannunsa amma ta kasa. Amma sam ya hana ta damar hakan domin ba ƙaramin damƙa ya yi mata ba. Sosai jikinta ke rawa tana kuka domin ita har yanzu bata ji yadda take so ba. Cikin ihu ta ce, "Wayyo, wayyo Uncle J, wayyo ƙasana, oh my uncle, wayyo ka ci ni please, wayyo uncle ka sa min buranka please don Allah, ya ilahi, oh baby, oh God," ya faɗa cikin mayen sha'awa yana janye bakin shi daga nata. Bakin ya ƙara buɗe ƙafafuwanta sosai ya zuba wa wurin ido yana kallon yadda ƙofar ke buɗewa tana rufewa saboda feeling ɗin da ke cinta. Gaya sai zuba take, ita ko sai kuka take domin zuwa yanzu bata san wane hali take ciki ba. Duk a ruɗe yake daga shi har ita. "Oh yes baby, let me check it," ya faɗa tare da ɗora bakin shi a wurin ba tare da ya jira cewarta ba. Ya shiga tsotsar belun tsakiyarta. Ihu Ikhlas ta saka babu shiri tana faɗar, "Wayyo ƙasa na Uncle J, daɗi ƙaiƙayi yake min, wayyo na shiga uku." Ta ƙara zancen tana banƙarewa tana neman zabura amma ta kasa tashi domin ya riƙe cinyoyinta da duka hannayen shi biyu. This juice, it is so sweet. Oh my baby, you are very special girl. Oh, ya ƙara mai da bakin shi a wurin yana tsotsa amma fa ta ƙi tsayawa domin sosai jikinta ke ƙaƙƙarwa saboda abin da take ji. Sam ta kasa tsayawa balle ta bari azabar da take ci.
Take ji a ƙasanta, ga kuma yadda yake riƙe mata nonuwanta sosai take zillewa, domin ba ƙaramin birkita mata brain ya yi ba, sai ihu take yi tana neman ɗauki. Shi kan Jay ya duƙufa a wurin, shan juice ɗin gabanta kawai yake yi. Ya jima yana yi kafin ya janye bakin shi, ya ciro ta tare da maida ta zaune. Kana ya duƙo ƙasan gadon, ya zuba duka gwiwoyinsa a ƙasa kuma ya janye ta kafin ya janyo ƙafarta, ya janyo ta sosai kusa da shi, ya riƙo mirɗaɗɗiyar pen ɗin shi, ya kawo daidai bakinta, ya fara gogawa a lips ɗinta yana faɗar, "Oh my baby lollipop, oh yeah, up up your mouth, up up oh." Kafin ta rufe su da ƙarfi, jikinta ya ƙara ɗaukar rawa ganin wannan mirɗaɗɗiyar abin a kan lips ɗinta. Duka bata hayyacinta sai da ta kalle shi tana murmushi, kana ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta ji abu ya yi zuruf a cikin bakinta. "Oh yes, my angel, suck it please, sucking my pen, oh don't stop baby, wash Allah burana, dan Allah ki sha, wallahi daɗi, please my babe, yes angel, so sweet Allah." Ya ƙara zancen da ihu jin yadda ta haɗe bakinta ta matse a pen ɗin shi. A hankali ta fara tsotsa tana jujjuya harshenta a kewayen kaciyar kafin ta suƙe bakinta ta fara bashi wani irin suck sosai take zuƙo kaciyar tamkar za ta zuƙo ruwan cikinta. Wani irin wawan ihu Uncle J ya saka, kana yana faɗar, "Wayyo Allah Aunty Mimi, gin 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 sha min kaciya na take yi, wallahi daɗi, oh ya Rabbi, please baby, you can suck my bura, ah suck me, oh my God daɗi," ya faɗa yana riƙe bayan wuyansa da duka hannayensa biyu. Kana ya fara fucking ɗinta da ƙarfi yana wani iri yana sambatu, gaba ɗaya ya rasa ina zai saka kanshi. Wani irin mugun daɗi yake ji tun da bai taɓa kasancewa da mace a haka ba sai yau. Ikhlas kam ido ya raina fata domin ba kaɗan yake zura pen ɗin shi a bakinta ba. "Wayyo daɗi, wayyo mamma, wayyo angel, ta riƙe mini bindina a bakinta, don Allah ki ce kar ta fidda shi, ta sha min Aunty Mimi, daɗi nake ji, ah oh sweet, daɗi bakina take sha, take sha, sha take yi fa anty burana, wayyo shan kaciya na take daɗi, wayyo Allah zan suma wallahi, wayyo gindi, wayyo oh," ta faɗa a gigice yana bubbuga mata hajiyar shi da ƙarfi kafin ya fidda ta waje, jikin shi na kakkarwa ya buɗe ƙafafuwanta ya ɗaura kaciyar a ƙofar wurin ya danna a ciki. A haukace ihu suka sake a tare. Ikhlas ta ce, "Wayyo Allah Uncle J, daɗi, ka shiga sosai, wayyo ƙasa na, wayyo daɗi ah," ta faɗa tana wani irin feshi a kan cinyar shi. Ai wani irin ihu ya saka shi ma a gigice yana heaving ɗinta duk da baya da wani kuzari sosai, yana faɗar, "Wayyo my babe, wayyo wayyo wayyo, ki riƙe min sosai kaciya na ruwan daɗi a kanta, oh oh," ya faɗa a haukace yana ƙara gudun shi a kanta. Suka ƙanƙame juna suna wani irin ihun daɗi, dukansu babu wani mai ƙarfi a jikinsu, amma so da muradin juna ya hana su kallon wannan buƙatuwar nasu kawai. Su faranta wa junansu kawai shine farin cikinsu. Wani irin ihu suka ƙara saki a tare jin yadda mahaɗin daɗinsu ta haɗu wuri ɗaya. Suka yi wani irin ƙanƙame juna suna releasing a tare sosai, jikinsu ke mazari, sun yi suna kakkarwa har suka fidda duka abin da ke cinsu a rai kafin suka fara sauke numfashinsu. A hankali yana shafa ta kana ya koma kwance a kan bed ɗin ya ɗora ta a saman shi. Ko da ya ɗora ta da zimmar zai mata magana kawai sai ya ga tana bacci. Lallai wani abu sai mai ciki. Ɗan guntun murmushi kawai ya yi kana ya ja musu blanket ya rufe musu jikinsu. A nan shi ma bacci ya ɗauke shi. Wannan kenan. Su kuwa family nasu duk suna waje jugun-jugun, babu mai wani ƙwaƙƙwaran motsi. Kusan awa 2 sai ga doctor sun dawo, suka nufi door ɗin suka ganta yadda suka bar ta. Da mamaki suka kalli juna kafin suka nufi inda su FG ke tsaye kamar masu gadi. Hannu suka ba su suka gaisa kafin suka tambaye su ba su fito ba ne? Suka ce tun da suka tafi har yanzu babu labari. Ok kawai suka ce tare da juyawa abinsu. Anty Mimi kan gaba ɗaya hankalinta a tashe yake.
Domin ta fara tunanin yadda ko dai wani abun ne ya same su, tunda daga shi har ita babu mai lafiya, kuma haka har yanzu babu wanda ya fito a cikin ɗakin. Suna a hakan still sai ga doctor ɗin sun ƙara dawowa, nan ma dai shiru. Haka har suka yi sau huɗu amma babu labarin su je. Cikin faɗuwar gaba Anty Mimi ta je kusan su Yusuf ta ce, "Yusuf, ko za ka duba mana shi ne please? Wannan abin ya yi yawa, kar dai wani abin ya same su ba mu shina ba." Ido Yusuf ya waro kafin ya ce, "Ni kuma Anty Mimi? Ai ni kuma Anty Mimi? I mana, kai ko Fadil, don Allah ku dubo su mana." "A'a, no Anty, idan dubo su za a yi a nan dai ba wanda ya fi dacewa ya dubo su sama da ke, domin kuwa ke uwa ce a gun Baby, kuma ke babbar yaya ce a gun Jay. Kowanne daga cikinsu ke muharramansa ce. Idan da lalura kin ga kuwa Jay ko da shi kaɗai ne a ciki, in dai kina wuri ba za mu je ba, domin ba mu san a yaya za mu same shi ba. Haka ma ko da ba kya nan akwai Jafar da Jalal, duk sun fi mu kusanci da shi, sai dai idan babu shi ne za a ce za a nemo mu anty. Saboda haka yanzu ke ce za ki je ki duba su ki ga lafiya." Harara ta maka mishi kafin ta juya kawai ta zauna abinta. Murmushi FG yayi yana cewa, "Anty fa wannan zancen gaskiya ne. Gara ku je, domin idan doctor ɗin nan suka dawo ba wani labari, shiga za su yi ba ruwansu da yadda za su same su. Kuma kin san su mazaje ne, kin san kuwa idan Jay ya farka ya san wani ƙato ya gan shi cikin yanayi akwai bala'i. Balle ya san sun ga wannan 'yar lelen tashi, lallai akwai tada asibitin nan ashe. Amma idan ya san ke ce, na san ba wata damuwar." Nan ma shiru ta yi bata ce masa komai ba. Haka ya sa duk suka share ta. Bayan minti 5 da wannan zancen sai ga su sun dawo, wannan karon har da shugaban ƙungiyarsu da chief minister, duk suka nufi ɗakin. A 360 Anty Mimi ta miƙe har tana neman faɗuwa, ta faɗa ɗakin tare da banko ƙofar. Duk sororo suka yi suna kallon ta, yayin da su Yusuf suka saka dariya suna girgiza kansu, domin wallahi Anty Mimi ashe dai za ta iya. Tana shiga ta yaye blanket ta hange su da shi daga shi har ita, ta gansu a kwance abinsu suna bacci a maƙale da juna. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa kamar dai na gaya muku a baya, sunan Islamic chemist ɗin Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam.